Idan kuma Annabi yana sallah da daddare, taruwa ake yi ana jin yadda Annabi yake karanta Ƙur'ani, sabila da ɗanɗanon da yake cikin Ƙur'ani da garɗin da ke cikin Ƙur'ani. Haka kafirai nan, manya-manyan kafirai, gima-giman kafiran Makka, sai su fito da daddare su fake a jikin garun gidan manzon Allah, suna ji Alƙur'ani, suna jin mamakin wannan wani irin magana ne. Sai in da su tafi kuma da su koma gida, sai su haɗu. Lokacin da suka san manzon Allah ya idar da sallah zai fito masallaci, sai su gudu. Wajen guduwa sai kawai su ga gawa na ma ya zo, gawa na ma ya zo, su ce kai, mu rufa mu kanmu asiri fa, kar ku bari mutanen gari su san muna zuwa don mu saurari. In muka bari aka sani, asirin mu zai tono. Da Allah mu bari. Muna sawa ma ana izgili da Qur'anin. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibun. Kar ku ji, kuna wasa da shi, kar kuna ko oho da shi. To manzon Allah yakan tashi cikin dare ya bauta ma Allah, kamar yadda Allah ya faɗa mana, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulsayil layl. Tun daga shi a baya mun karanta hatta tarima qadamahu, sai kafafuwansa su kumbura saboda ibada da qiyamul layl. Sannan za mu daɗa fahimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ibada ne, ibadan da ya fi na kowa, amma baya tauyaye ma bashariya. Subhana man satara man ja'ala sirral khususiyyati fi khabayal bashariya. Sirrin khususiyyar manzon Allah, Allah ya ajiye ta cikin bashariyansa. Don haka manzon Allah yana yin bacci. Tun daga shi Abdullahi ibn Abbas ya ce Annabi ya yi bacci har sai dab da lokaci kaza, sai ya tashi yana goge bacci daga idonsa. Sannan manzon Allah ya ɗauko shannin mu'allaq, kasko na alola, ya zuba ruwa, ya yi alola, sannan ya je ya yi sallah. Kaga za mu fahimci ibada shi ma ana son mutum ya tsara ma kanshi. Ba za ka ce ni ai ba zan yi aure ba, ni ba dan na bacci da daddare ba, ni ba dan yi sana'a ba, zallan ibada kawai dan yi ta yi. To babu wannan a musulunci. Komai ka bashi lokacin shi, ka bashi haƙƙin shi, kuma jikinka ka bashi haƙƙin shi, ka yi bacci, iyalanka ka ba su haƙƙinsu, ka kusance su, kasuwa ka je ka nemi kuɗi, ka yi sana'a, ka yi tsafta. Kar ka ce kawai kai sufi ne, irin yadda za ka ga wasu suna yi da su.